Malam, yaushe ka fara gwagwarmayar Izala har ka tsinci kanka yadda kake a yanzu?
To, alhamdulillah. Kamar yadda muka sani dai, ƙungiyar Izala an ƙirƙiro ta tun 1978, wanda kuma a daidai wannan lokaci mu muna ci gaba da karatu a sakandare. To amma dai duk da wannan ɗin mun samu kan mutum farko muna cikin tafiyar, illa dai ba a mataki na shugabanci ba, a mataki na goyon baya. Na san lokacin da muke nan GATC Gwale an yi ta fafutuka da akwai irin su Malam Abdulhakan Mutaka Kumasi, su kuma suna ɓangaren masu zafi harkar ɗariƙa. An ɗan dai a yi debate, a yi abubuwa dai, amma dai da yake da ɗan hankalinmu ba mu yadda abin ya zama an yi faɗa ba. Amma dai gaskiya tun wannan lokacin ne muka fara. Mun fara ne da kawai dai mu je mu saurari wa'azi, mu ma kuma gwargwaron abin da muke da shi mu koyar da wanda za su iya koyan ɗan abin da muke da shi ɗin. To haka dai muka fara. Ni galibi a lokacin nan na fi zaɓar in zauna a guri ɗaya in ci gaba da koyarwa. Da haka ina yin karatu a nan gidan Alhaji Bashir da Sharu tashar daji a nan cikin Gwammaja, gidan ma Alhaji Yusuf ina koyarwa. Wani lokacin shi Alhaji Yusuf ɗin, Allah ya bashi lafiya, da shi muke shiga mota kamar irin ranar Juma'a mu samu wata local government mu je domin a samu a gabatar da nasiha a wani masallaci mu dawo. To gaskiya nan ƙofar gidana kuma inda muke zaune a nan Gwammaja, kusan kullum ba fashi, kullum muna ci gaba da karatu. To gaskiya ita wannan harka ta jawo min matsaloli da dama, musamman game da abin da ya shafi wato zama da iyali. Kun san yadda abun da yake da zafi sosai. Ba zan manta ba, matata ta farko da na aura, sai ya zama na sakamakon wannan kawai na je na dawo daga makaranta, na dawo cikin farin ciki babba, saboda na farko dai a rannan aka fitar da result, sai ya zama na gaba ɗayan section ɗinmu ni ne na ɗaya. Kaga wannan dole ya sa ni in yi farin ciki. Na biyu, a ranar kuma an ba mu allowance da aka saba ba mu. Kaga kuɗi a jihuna, ga na zo da farin cikin na yi na ɗaya, wannan abin ya faranta mu. Unfortunately kawai sai na da mota irin torudo ɗin nan a ƙofar gida, ana ta ɗebo kaya ana zuba, ashe kayan matata ne. Dalili kuma shine wannan makaranta da kuma harkan Izala. Aka ce abin nan wanda nake son, nake tsammanin zai taimaka mu a warware matsalar, sai ya ce, a to malam, tunda addini ya bambanta, ai kaga zaman aure ya ƙare. Wasu suna ganin wanda yake wannan kamar ma ba musulmi ba ne. Ni kuma kira na yayi, wato ainihin dan uwana ne, babba ne ƙwarai da gaske a wajena. Sai ya kira na ya neman tambayoyi kan wannan makaranta da na shiga da kuma ƙungiya da nake. Sai ya ce daga cikin tambayoyin da ya mun, sai ce, to ya sunan makarantar taku? Tsautsayi. Sai na ce masa Haya Muslim. To. Sai ya ce, to suna dan baku wani abu ne? Na ce duk wata suna ba mu naira dubu, naira 70. Sai ya ce, yanzu Abdullahi, musuluncin naka ka ɗauka ka ba da haya a naira 70 duk wata. Shi abin da na ce haya musulun, tunda ba turanci yake ji ba, sai fahimci wai na je na ba da musuluncin nawa haya. Nawa ake biya na a wannan haya da na ba da musulunci na? Naira 70 a wata. Sai ya riƙe wannan a matsayin tofa addini ya rabu, tunda ni yanzu na sai da nawa musuluncin. To haka ba a taƙaice dai suka tsaya kai da fata sai da aka raba auren. Ɗaya kuma ita ma na zo zan tafi Madina, ga admission na samu, abinda na taɗa ina mafarki zan je garin manzon Allah in yi karatu, ga ni kullum in je masallacin annabin sallah. Sai aka zo min sharaɗin cewa in zaɓi ɗaya, ko dai in zaɓi in fasa zuwa wannan karatun dan su ba za su yadda in je in koyo wahabiyanci in zo in koya wa yarsu ba, ko kuma in tafi amma dole sai dai a raba auren. Haka aka yi, na zo wajen mahaifin ya ce, to kai wannan zaɓi naka ne. Sai dama ni so nake in ji ra'ayinka. Ya ce a shi ba zai banda ba. Na ce yanzu garin manzan Allah zan je karatu. Ya ce to waye sai hana ka zuwa? A taƙaice dai mahaifina ya goyi bayana. Saboda haka dole dole na haƙura da ita wannan matatawa saboda in je Madina in yo karatu. To wannan daga cikin matsaloli da muka ta fuskanta abin nan. Alhamdulillahi, yau kamar shekara 32 kenan Bayan ana nan muna ta abin nan, na zama da ni ne mataimakin Malam Abba Koki, shine shugaban majalisar malamai, ni kuma ni ne mataimakinsa. Muka zauna a haka ana ta tafiya har kuma dai Allah ya sa sakamakon bayan na dawo da karatu daga Pakistan, kuma sai aka ce an bani lokacin ƙungiyar mata rabu biyu, an bani shugabancin majalisar malamai. To tun daga nan dai ake ta gwagwarmaya, ana ta faɗi ana tashi, abubuwa da yawa sun faru, lokacin ba zai ba da damar a yi tafsilinsu ba. To amma dai cikin ikon Allah mun zauna ana wannan gwagwarmaya kusan dai in ce har yanzu. Na shekara 32 kenan ina riƙe da shugabancinta a nan jihar Kano. Na shekara 33 ina matsayin limamin masallacin Juma'a na Tudun Murtala, wanda yake za mu iya cewa kamar dai shine masallaci full, wato abin nan ya zama a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Muna nan ana ta fafatawa har zuwa yanzu. Daga cikin abubuwa dai da ba za a iya manta ba a wannan harka ta shugabanci, kamar yadda kuka sani, duk mutumin da yake ya shekara ɗaya biyu, kuna kallon yanzu masu mulki da sun shekara 4 sai a fara ƙosa da su. In sun zuwa shekara 8 ɗin nan ana Allah Allah su tafi. To ya za a yi kuma ga mutumin da ya shekara 30 da wani abu? Dole shi ma zai riƙa fuskantar irin wannan ƙalubale ɗin. To amma dai duk da haka nan ana tafiya dai gwargwadon hali, da daɗi ba daɗi ana mirginawa. To ba zan manta da matsaloli da aka samu ba, musamman manya-manya guda biyu, wannan ba zan iya manta da su ba. Na farko dai, bayan an ba mu masallacin, mun je lauyoyi sun rubuta mana yarjejeniya, an gama komai, sai kawai kuma aka ce dole ainihin sai an raba mu da masallacin. To rigima dai ta yi rigima, mai ɓaro ta ya zo ya abubuwan da ya yi, sai kusan sai da aka kwashi gawawwaki a gaban masallacin nan kafin a ƙyale mu mu ci gaba da sallah. To amma dai wani abu da zan manta da shi ba shi ma shine lokacin da aka yi ƙaranmu wajen gwamna. Lokacin nan Kabiru Gaya shine gwamnan jihar Kano. Aka kai ƙara akan cewa duk limaman nan suka haɗu, manya-manyan limaman da kuka sani da wanda kuka sani ba na dai Kano, kusan aka haɗu. Sai aka so aka zo an kawo ƙaranmu. Da aka kawo ƙaranmu shine sai wani shi ma ya rasu kwanan nan, Allah ya ji kansa, limamin Fage, sai ya bayanin cewa su abin da suke so, mai girma gwamna, muna son ne a yi mana malikiya, mu Malikawa ne, kuma a tsari irin na malikiya haramun ne liman daga wani gari ya riƙa zuwa wani gari sallar Juma'a. To shi wannan limamin ko local government bai hada ba da inda masallacin yake. To aka yi wannan rigima, sai aka kowa duk wannan malamai suka goyi bayan abin da ya ce. Sai aka dawo kaina aka ce, to Malam Abdullahi, ka ji abin da suka ce, kana da wani abin cewa? Na ce ina da shi. Ce ni ma ba maliki ne, kuma duk abin da malikiya ta ce na goyi baya. Na ce abu ɗaya ne kawai ban yarda da shi ba. Menene? Sai na ce ban yarda a ɗabbaka wannan malikiyar a kaina ba. Ya ce shi wanda ya yi magana mutumin Tarauni ne, a local government ɗin Tarauni yake, masallacin da yake jagoranta a Fage yake. Na ce ga ainihin Wazirin Kano masallaci yana cikin municipal, masallacinsa yana shi ma yana unguwar Tarauni, masallacin Murtala. Na ce shi duk dai wayannan malaman, tsakanin wanda yake Arzai masallacinsa na Kurna da wanda yake Kurawa masallacinsa na Hotoro, duk dai na ambace. Zan ce to haka duk gaba ɗayan mu a nan ba wanda ya haɗa local government da masallacinsa. Saboda in dai wannan shine matsalar, to duk a sauke mu a ainihin sa abin nan. To nan dai aka gama, aka ce to shikenan, yanzu duk mun ji jawabin kowa, a je a tsaya a inda ake har sai mun kira ku. To wannan ranar gaskiya ta cikin ranar da ba za mu manta da ita ba. Sai kuma zuwan mai ɓarota, inda muka kwana 3 ba ci ba sha, an kulle mu a masallaci, sama da mutum 1000 sun zagaye masallacin akan cewa za a ainihin halaka duk wanda ya yi abin nan. To shi ne aka turo wasu su zo su wai da sun taɓa ƙyauren zai buɗe, in ya buɗe a shiga, duk wanda aka samu a gama da shi. Kwanan mu 3 ba wanda ya sha ko ruwa a cikin wannan masallaci. Cikin ikon Allah dai aka zo ɗin nan har aka yi ba ta kashi, har aka kai ga wasu ma sun rasa ransu, an ƙoƙƙone motocin mutane, an yi waye a nan waje. Su da suke a waje ɗin suka ƙoƙƙona motoci, sun ɗauka namu ne, ashe motocinsu ne na wasu daga cikinsu, suka ƙone kayansu. Kuma ba dai wanda ya salwanta, ba dai wani rai da ya salwanta daga cikinmu, amma dai gaskiya akwai wanda Allah ya kaddara suka rasu, wasu sun kareraye saboda wannan rigima da aka yi.
To wayannan suna ga cikin abubuwan da gaskiya ba zan manta da su ba lokacin da nake cikin wannan gwagwarmaya. To wannan dai abubuwan suna da yawa gaskiya, kuma in na buɗe zan taɓo kowane ɓangare, za mu sake shiga wani lokacin kamar yadda muka shiga a wancan muka abin nan. Amma dai alhamdulillah yanzu dai ana zaune lafiya. Yana daga cikin abin da na yi wanda ba zan manta da shi ba, da na ga dai wannan rigimar da ake yi ya kamata a kawo ta. Ni na jagoranci 'yan ƙungiyar nan wajen mota 40 muka tafi gidan marigayi Halifa Malam Ishaq Rabiu, muka yi masa, muka duba shi, ya dawo daga jiya, ya ji daɗin wannan. Tun daga nan kuma alaƙa take kyau, ana samun sauƙin waɗannan fitintunu sakamakon ainihin wannan ziyara da muka yi masa. Na kuma ɗiban irin wannan ziyarar, na ɗauki har su Malam Abdul Wahabu da su manya-manyan malaman mu dai, muka je muka sami mai girma Halifa Qaribullah, shi ma muka yi masa irin wannan ziyarar. Da nufin dai wannan faɗace-faɗace da ake ba shi ne abin da ya kamata mu yi ba, kowa yana da fahimtarsa, amma akwai inda aka ce mu yi in muna da saɓanin fahimta, kana son in dawo taka fahimta, to ya kamata mu tausaya juna, mu yi magana mai laushi, mu yi magana ta soyayya, mu yi magana ta girmamawa wajen tallan namu tunanin ko fahimtar, wanda kuma Allah ya sa zai fahimci irin fahimtar mu, shikenan ya fahimta. To gaskiya wannan abin ya sauƙaƙa mana abubuwa da yawa, ya rage mana fitintunu da yawa, kuma ni kullum ina ganin wannan abu wata babbar gudunmawa da muka bayar domin a sami ƙarancin irin waɗannan fitintunu. To alhamdulillah yanzu ƙungiyar Izala rashin jagorancin mu na riƙe abin nan ɗin masallatai na Juma'a na Najeriya gaba ɗaya a ƙarƙashin wannan ƙungiya, sama da masallaci 10,000, wajen shekara 10 ina jagorantar wannan ɓangare, kafin daga baya in koma ɓangaren abin da ya shafi education, higher education, wanda har ta kai yanzu gashi ana gina jami'a a wannan ainihin wato ɓangare. Sannan ina zama kamar mai ba da fatawa a ɓangaren ainihin 'yan agaji domin ƙara saita komai dai a gwargwadon hali ya yi kama da ainihin wato koyarwar addininmu na musulunci. To wannan dai gaskiya shine abin da zan ɗan iya tunawa game da abubuwan da aka fama da su na ƙungiya. Amma dai tun daga farko aka fara da ni ana, amma dai matsayi na shugabanci na fara daga mataimakin majalisar malamai na jihar Kano, sannan na zo na riƙe majalisar malaman, sannan daga baya na zama limamin suna masallacin Juma'a na Tudun Murtala, wanda a yanzu aka fi saninsa da Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, wato.